Salamu alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ni ce dai taku Hadiza Aliyu, wacce aka fi sani da Hadiza Gabon. A yau muna da babban baƙonmu da za mu gabatar muku nan ba da daɗewa ba. Kafin nan za mu yi magana ne akan jita-jita. Ka ji magana yanzu sai ka je ka faɗa wa wani, baka da tabbas, baka bincika ba, baka yi komai ba, ko kuma ka ga wani abun da aka yi posting, baka san cewa wannan maganan da aka yi posting gaskiya ne ba gaskiya bane ba, kai ma sai ka ɗauka, sai ka rubuta, sai ka ƙara da naka labarin, sai ka yi posting. A tunanina ba daidai bane ba, saboda muna yaɗa abin da maybe zai iya juya wata al'umma, zai iya kawo wani tashin hankali, zai iya kawo rigima a tsakanin mutane. So yana da kyau ko da ma za mu yi mun ce dole sai mun yaɗa negative ko positive things, mu tabbatar wannan abin da muke yaɗawa akwai gaskiya a ciki. Mu daina ɗaukan labarai da suka yi shekara 5, 6 da suka wuce sai mu ƙara dawo da su, sai mu ce yanzu aka yi ko ɗazu aka yi. Da fatan za a fahimta, sannan kuma da fatan za mu gyara. Allah ya sa mu dace.